أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. Amma ba'adu, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 16 ga watan Zulhijja, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda ya daidai da 12 ga watan shida shekara 2025. A farko ina roƙon duk wanda yake sauraron mu da kuma kallon mu, yake da iko zai iya yin sharing, don girman Allah ya taimaka ya sharing, a ba don komai ba saboda wannan bidiyon. Kuma daga lokacin da na saurari wannan bidiyon ne, daga lokacin na sa a raina cewa akwai malamai da suke da alaƙa da comparative, su sun san Bible, mu ba mu san Bible ba. So amma za ka ga wani lokaci wani sai ya ɗauko shubaha da sunan shi ko da musulmi ne, daga baya ya gane musulunci ba daidai ba ne. So kusan zan iya ce maka in bai zama 100% ba, 90% na waɗanda duk na saurara suke da'awar musulunci, ko da suna iya jan ayoyin Alƙur'ani, ko da suna iya jan hadisai, biddika in ka bi su za ka gane wani ɓangare suka sani kaɗai na addinin musulunci, amma haƙiƙanin fahimtar musuluncin wallahi ba su yi ba. Na rantse da Allah babu yadda za a yi mutum ya fahimci addinin musulunci fahimta kyakkyawa ya bar shi, sai dai idan Allah ya riga ya rubuta cewa yana cikin matsiyata a lahira. To wannan kaga ba yadda za ka yi da shi, kamar yadda Annabi Nuhu ya ce wa mutanensa: wala yanfa'ukum nusi, nasihata ba za ta yi muku amfani ba, in aradtu an ansaha lakum, idan na yi nufin in muku nasiha, in kana Allahu yuridu an yughwiyakum, idan shi kuma Allah yana nufin sai kun bata. Abinda Bahaushe ke cewa idan da rabon a sha duka, to bari kan ba za ta yi maganin komai ba. Sannan manzon Allah dama ya faɗa mana cewa duk wanda Allah ya nufe shi da alkhairi, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. In Allah yana son ka da alkhairi, ba karatun addini kaɗai za ka yi ba, sai ya fahimtar da kai addini. Haka Allah subhanahu wata'ala yake yi. So based on wannan ne yanzu cikin aikin da na ɗora wa kaina, su Baban Chinedu da suke ƙoƙari da ire-irensu, so ne kuma daga cikin aikin da zan yi, duk lokacin da wani Kirista ya ja ayoyin Ƙur'ani da hadisai ya haɗa ya karmatsa ya haɗa gabas da yamma, to in Allah ya yarda dan in taimake su, in taimaki ire-iren su, zan ɗauko abin da ya faɗa na ayoyi da abubuwa da ya harhaɗa in warware shubuharsa da izinin Allah. So shi wannan bawan Allah yana da'awar cewa shi musulmi ne a da. Za ku ji dalilansa, jiya na sa shi cikakke an saurara, amma yau zan sa shi zuwa minti 6 inda zai faɗi dalilansa na barin musulunci. To daga inda zai faɗi, bayan ya faɗi hujjoji guda dalilai guda huɗu, wanda a jiya na faɗa na ce ya faɗi abu huɗu, amma ya jira zan ƙara masa da abu guda biyu, zai zama guda shida cikin abin da shi ya jahilta wanda bai ma sani ba. A ɓangaren littattafan musulunci, musamman abin da ya shafi tafsiri, akwai abin da ake ce masa alwujuhu wan nazair. Alwujuhu wan nazair shine kana iya ganin kalma ta zo da gini iri ɗaya, amma ba ma'ana ɗaya take bayarwa ba, wanda zan zo zan ba da misali akan wannan. So cikin ababen da ya tattauna, ya faɗi dalilansa na cewa Almasihu shine Allah saboda shi yake yin halitta, shine da dalili na ɗaya. Dalili na biyu, ba wanda ya san gaibu in ba Allah ba, Annabi Isa ya san gaibu. Dalili na uku, ba mai tayar da matattu sai Allah, Annabi Isa yana tayar da matattu. Dalili na huɗu, babu mai gafarta zunubai idan ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. To amma da ya tashi zai faɗi gafarar zunubai, wannan bai kafa hujja da ayoyin Qur'ani ba, sai ya tafi can cikin Bible, sai ya ce a cikin Markus. To kaga tunda a cikin Markus ne can ka gano hujjarka, Annabi Isa yana gafarar zunubai, kaga wannan kai ta shafa, mu bata shafe mu ba. Wannan ita ce gaskiyar magana. So amma bari mu bar shi su bi. To da wannan ne kaga yanzu shi wancan ɗan ƙalaƙatan, wancan ɗan tatsina, yanzu wannan ya faɗi cewa dalilansa na cewa Annabi Isa Allah ne daga Ƙur'ani ya ciro su.
To zaka ga ba zai taɓa iya fitowa ya ba shi amsa ba. Amma yanzu da ya ce dalilansa da ya gano Annabi Isa Allah ne daga hadisi ne, to da yanzu ya fito ya ce dama hadisan nan ya faɗa su ne matsala. Saboda haka shi wannan bawan Allah, bari mu sa shi ku ji shi daga minti 1 zuwa 6, daga inda zai fara ba da amsa. To daga nan ni kuma nake so sai in ba da amsa akan abin da ya faɗa. Mu saurara tare da ku.
To yanzu ga abin da iyayena suka ce mun shine Allah. Eh, haka. Iyayena a musulunci kafin in zama mai bin Almasihu sun koyar da ni, suka ce su ba su taɓa ganin Allah ba. Da iyayena da malamaina na addinin
Don Allah muna so a taimaka mana da shiyano, saboda wannan shubhar da mutumin nan ya kawo a daidai lokacin da da yawan wasu daga cikin musulmi jahilai ne, ya fi su karatu. Wallahi wannan shubhar tana iya ruɗar wasu. Shine dalilin da yasa shi wancan ya ce dan Allah malam, in an samu lokaci wannan abun a tattauna shi. Da na tsaya na saurare shi da kyau kuma na ga eh, wajibi ne in tattauna abin da ya faɗa. Amma mu saurara mu ji abin da yake cewa.
musulunci su ne suka ce mun ga yanda Allah yake. Su suka koya mun waye Allah. An zauna da ni an koya mun ƙawa'idi, aharadi, ishimawi, kurdabi, mundaki, Izziya, risala, bulugul marami, mukutar hadisi, har ya zuwa sauran hadisai dai ana ta ƙoƙarin nuna mu waye Allah. Daga ciki sai suka ce mun to ga sharɗoɗi. Na farko shine mahalicci. Suka ce shi ke yin halitta. Har ma daga cikin a larabci akwai lamul ƙasamu, akwai la'an nahiya, akwai lamul amru. Sai suka sa la'an nahiya cewa la kaliku, ba mai yin halitta, babu wanda yake yin halitta sai Allah.
Wannan a nan akwai ababe guda kamar haka da nake so in fara da su kamar yadda na fara jiya. Ya littattafan da ake koyon musulunci da su, ya faɗi ƙawa'idi littafin koyon sallah ne. Ya faɗi al'akdari ko ya san littafin koyon ibada ne. Al'ishmawi haka, sannan al'ƙurtubi haka. Yanzu nan yana kawo hujja ne don a gamsu cewa fa ya karanci littattafan musulunci, ya san su. Sannan sai ya faɗi na biyar, sai ce mantiki. To ina so ya sani babu wani littafi, ko da ya ga sunan mantiki da sunan kaza, a'a, ba wai mantiki a matsayin littafi ba, mantiki kowa ya san ilimi ne mai zaman kansa, fanni ne. Sannan mantiki ba littafi ba ne da ake koyan abin da ya shafi yaya za a yi a san Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan Izziya ma haka, Bulugul Maram shine littafin hadisi, Muktarul Ahadith shine littafin hadisi shi ma. So wannan shine abu na farko. Sannan gyara na biyu da nake so in mashi wannan da ya da'awar cewa ya gane musulunci, lokacin da yake magana daga cikin ƙawa'ida na larabci ya kawo maganan alkhaliqu, sai yake cewa akwai lamul qasamu. To ba a cewa lamul qasami, lamul qasamu, sai dai lamul qasami, saboda mudafun da mudafun ilaihi ne. Sannan la'an nahiya, sai kuma lamul amri, haka ake cewa, ba a cewa lamul amru. To bari za mu ji lokacin da yake tattaunawa akan la'an nahiya, har ya fita ya bar musulunci da duk littattafan da ya karanta, bai iya bambance tsakanin la ta hana abu ba da kuma la ta korewa. Wannan ya nuna cewa a duk abin da ka karanta, inda yanzu za a baka aljanna da makullinta a ce ana so ka faɗi a ƙasamu na la kawai a larabci, wallahi ba zai iya ba, sai dai aljanna ba za ta ta shigo. Amma bari mu saurare shi mu ji abin da yake faɗa a nan gurin.
Iyaye na haka suka koya. Kai ma haka ne malam? Malam, kai ma haka ne gaske? To ashe dai iri ɗaya ne. Iyayena da malamaina su ne suka koya mun wannan. Suka ce mun Allah shi yake yin halitta. Suka ce mun la kaliku, na ce la kaliku, suka ce ba mahalicci sai Allah. Haka malamai na suka koya.
Kaga wannan la ɗin da ta shiga cikin wannan, akwai lan nafiya lil jinsi, akwai la kai ta nafi. To da ya ce la an nahiya, bai san bambanci tsakanin la ta hani ba Wacce take cewa kada a yi abu da kuma la ta kore abu cewa ba za a yi abu ba ko abu ba a yi shi ba. Su ne bambanci. To la khaliqa in ana so ya kai makura wajen korewa, ita lamun ɗin in ta zo abin da ya biyo sai a yi masa fataha. Saboda a ƙa'idar Larabci akwai bambancin da la khaliqu da la khaliqa. Wataƙila in ba bayani aka mai ba, ba zai iya bambancewa ba. To shi yasa a Ƙur'ani lokacin da Allah ke nuna cewa ba a wani abun bauta da gaskiya in ba shi ba, sai ce la ilaha, saboda ba a cewa la ilahu, la ilaha, saboda lan nafiya ce lil jinsi. Amma bari mu ci gaba da jin shi ku ji abin da yake faɗa.
To na riƙe wannan gam a zuciyata akan cewa la kaliku, ba mai yin halitta, illallahu, sai dai Allah. Har ma suka ce in duk duniyar nan za ta taru, duk ƙere-ƙeren da bature yake yi, jirgin sama, ya yi mota, ba zai iya yin ƙuda ba. Ƙuda ba zai bai isa ba. Allah bai yaddar wa kowa ya yi wannan ba. Wani abu ne wanda nashi ne keɓaɓɓe, shi kaɗai ne mai yin halitta. Na ce na gode, na gode, yanzu na ji.
Kun ji, yanzu ya samu hujja ta ɗaya, la khaliqa, ba mai yin halitta in ba Allah ba. To ku jira ku ji natijar da yake so ya je ya fitar da wannan abu. Wannan aƙida ta musulmi da suka ce babu mai yin halitta in ba Allah ba, wannan da gaske ne. Kuma zan tabbatar maka haka bar musulunci baka iya gane bambanci tsakanin, wato akwai ilimin muka da yawa da baka san su ba, da jahiltar su yana cikin abin da ya ja maka barin addinin musulunci. Allah ya faɗa mana suratul hajji, ya ce mana ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, sai ce duriba masalun, an buga misali, sai ce fastami'u la, ku saurari wannan misalin da kyau ku ji. Sai ya ce innal ladina tad'una min dunillahi, wanda za ku kira wanda ba Allah ba, lan yakhluqu zubaban, ba wanda ya isa ya halitta koda kuda, wala ijtama'u la, koda ko sun haɗu sun taru don su halicci wannan kuda din. Wa in yaslubuhum dhubabu shay'an, idan gunki ne da suka sassaka suke bauta mai, Allah ya ce da kuda zai zo ya taba shi ya gudu. Sai Allah ya ce la yastanqiduhu min, sai ya ce da ufa talibu wal matlub, da mai neman da wanda ake nema duka duk masu rauni ne. Sai ya ce ma qadarullah haqqa qadarihi, mutane da yawa ba sa girmama Allah yadda ya kamata a girmama shi. Shi yasa ya ce inna Allah laqawiyyun aziz. To wannan aqidar tana nan, to ku riƙe yanzu ya faɗi la khaliqu, ba mai halitta sai Allah. To zai zo ya fitar da natijar Qur'ani ya faɗi cewa Annabi Isa shi yake halitta, naka tunda yana halitta Allah ne. Bari mu tafi natija ta biyu da zai fitar, ku saurara ku ji.
Kuma na yarda. Suka nuna mun dukkan halittu, suka ce shi yayi. To yanzu sai suka sake nuna mun abu na biyu, suka ce wannan Allah ɗin dai la ya alama da gaiba illallah, ba wanda ya san gaibi sai Allah. Kuma haka ne an koya muku haka? To ni ma haka iyaye na suka koya mu, suka ce babu wanda ya san gaibi, abin da ke ɓoye, in dai abu yana ɓoye to ba wanda ya san wannan abin sai Allah kawai. Suka ce duk ɗan adam bai sani ba. Har ma suka bani wata aya cikin Ƙur'ani a sura ta 6 aya ta 50 na karanta, inda Allah yake cewa annabi qul la aqula lakum indi kaza'inallahi wala a'lamu al-ghaiba wala aqula lakum inni malak in atabi'u illa ma yuhi ilayya qul yastawi al-a'ma wal basir afala tatafakkaruna. So a nan kaga sun ce babu mahalicci sai Allah, na yarda, ko ba haka ba? Suka ce kuma babu wanda ya san gaibi sai Allah, na yarda.
Kun ga ya fitar da natija ta biyu. Ba mai halitta sai Allah, ya yadda. Zai zo ya fitar da sakamako Annabi Isa na halitta, Allah ne. Babu wanda ya san gaibu sai Allah, Annabi Isa ya san gaibu, don haka Allah ne. Wannan ita ce natija ta biyu. Ya ja aya cikin suratul an'am wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa banda shi babu wanda ya san ainihin wato gaibu. To abin da bai sani ba shine bayanin da zan mai. Gaibun ya kasu gida biyu. Abin da Allah ya faɗa da gaske haka ne cewa qul la ya'lamu man fis samawati wa man fil ardi al-ghaiba illa Allah. Shi yasa ya ce wa ma yash'uruna ayyana yub'asu.
Kuma maganar da annabi ya faɗa, annabi Nuhu ya faɗa irinta. Qul la aqulu lakum indi khaza'inullahi, kace ni ban ce muku a guri na taskar Allah take ba. Wala a'lamul ghaiba, ban ce muku na san gaibu ba. Wala aqulu lakum inni malakun, ban ce muku ni mala'ika ba ne. In attabi'u illa ma yuha ilayya qul hal yastawi al-a'ma wal basiru afala tatafakkarun. Annabi Nuhu shi ma haka ya faɗa cewa wala aqulu lakum indi khaza'inullahi wala a'lamul ghaiba wala aqulu inni malakun wala aqulu lil ladhina tazdari a'yunukum lan yu'tiyahum Allahu khaira Allahu a'lamu bima fi anfusikum inni idhan lamina adh-dhalimin. To wannan kaga ka jira gaba ta biyu sai ka zo fitar da sakamakon, ita ma zan baka amsa cewa gaibi ya kasu gida biyu. Akwai gaibi muqayyad, akwai gaibi mutlaq. Wannan shine abin da baka sani ba haka bar addinin musulunci. Mu je gaba ta uku mu ji abin da zai faɗa shi wannan bawan Allah. Mu je gaba ta uku.
Sharaɗa ake kafa. Har ake tambaya na, ka san gaibi abin da yake wance ban sani ba. Ka san abin da ke zuciyata ban sani ba. Ko ba haka ba? Sai suka ƙara mun da abu na uku. La kaliku, mun wuce shi ko? Sai suka ce la ya mutu wa la ya haya. Ba wanda ke kashewa sai Allah, haka kuma ba wanda ke rayar da matacce sai Allah kadai. Ko ba haka ba? To yanzu duniya ta rikice, mutane sun akwai masu bi da bindigogi su karkashe mutane. To amma in mutane sun mutu din, iyayena da malamaina suka ce mai raya mutanen nan da bayan sun mutu, bayan mutane sun mutu sun riddige, to ba mai raya su sai Allah. Haihata haihata limatu aduna in hiya illa hayatuna dunya na mutu wa nahaya wa ma nahanu bi mab'usina in hiya illa rajulan iftara ala Allah kaziba wa ma nahanu bi mu'minina. Waɗansu suna challenging ma suna cewa ƙarya ne kafirai. Sai iyayena suka ce mu babu wanda ya isa ya tayar da matacce sai Allah. Tayar da matacce. To kuma babu wani sharaɗi, ko ba haka ba? Babu sharaɗi. Me sharaɗi? Cewa Allah zai iya yadda wani ya yi. Babu wannan, babu wannan. Na tambayi iyayena na ce yanzu na roƙi Allah na ce
So kun ga ya fitar da natija ta uku yanzu. Kashewa da rayawa aƙidar musulmi wannan aikin Allah subhanahu wata'ala ne. Ke zai zo ya faɗi inda Allah subhanahu wata'ala ya faɗi annabi Isa yana kashewa ya raya. Yanzu ya fitar da natija ta uku a Ƙur'ani da cewa ba mai halitta sai Allah, ba wanda ya san gaibu sai Allah, ba wanda ke kashewa ya raya sai Allah. Duka wa'annan hujjoji ne gare shi cewa annabi Isa Allah ne. Ku jira zai zo zai yi naƙad, zai ba da amsa hujjojinsa. To lokacin da zai ba da amsa lokacin ne ni kuma zan masa naƙadi. Wannan kenan. To bari mu ji. Bari mu mun ji na uku, bari mu ji na huɗu.
ba da izini in yi irin waɗannan abubuwan da shi yake yi zai yiwu? Aka ce a'a, ba zai yiwu ba, saboda wannan aikin nashi ne shi kadai, ba zai yiwu ba. Kai dan adam baka yi ba a baka izini ba su ikon yin halitta su sai su kashe baƙaƙe, ai farare su yi duk baƙaƙe. Saboda haka Allah bai yadda kowa ya halitta ba. Suka ce Allah ne kawai yake yin halitta, in bayan shi babu wanda ya isa ya halitta. To babban abin gaba ɗaya daga ƙarshe na huɗu sai suka ce la ya gafira zunuba illallah, la ya gafira zunuba illallah. Zunubi ba in kai zunubi ba mai iya gafarta shi sai wa? To iyayena abin da suka koya mun waɗannan manya-manyan sharuɗa guda huɗu, daga ƙarshe suka ce mun Allah a sama yake. Kuma
Kaga sannan daga ƙarshe suka ce mai Allah a sama yake. Tunda ya faɗi dalilai guda huɗu cewa la yaghfiru dhunuba illa Allah, ba mai gafarta zunubi in ba Allah ba. Amma wannan na hudun ba zai iya kawo aya ko ɗaya ba a Ƙur'ani da ta nuna cewa akwai wani wanda ke gafara zunubi in ba Allah ba.
Idan zai kawo hujja, Bible zai tafi ya ce a can cikin Markus. To kaga tunda ba da Qur'ani ka kafa hujja ba cewa wani na gafarta zunubi, to kaga ko cewa kai Allah yana aiki ya huta, in ka ce a cikin Bible ne, to kaga ba mu da issue da kai. Wancan family issue ne kai ta shafa, mu bai shafe mu ba. Amma ce wanda kuma duk abin da ka faɗa, tunda ai aqidar ka ne, da duk wannan hujjojin da ka kawo a Bible ka ce Annabi Isa yana halitta Allah ne, ya san gaibu Allah ne, yana kashewa ya raya Allah ne, amma sai ka ce hujjojinka Bible ne, to ai dama aqidar ka ita ce Annabi Isan Allah ne.
Aka ce mu ba
Wannan dalilin ai yana daga cikin dalilan da yasa Allah ya ce ku kafirai ne. Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masihu ibn Maryam. Duk wanda ya ce Annabi Isa dan Maryam Allah ne, Allah ya ce sun kafarta. To kaga inda wannan ka faɗa, kaga ba mu da issue da kai. In ka ce a cikin Bible ne Annabi Isa yana halitta Allah ne, ya san gaibu Allah ne, yana kashewa ya raya Allah ne, yana gafarta zunubi Allah ne. Amma bari ku ji wannan na ƙarshen, ina zai kawo hujjarsa, a Qur'ani ko a Markus?
raye ne har abada abadin. Ko ba haka ba? Ba shi da farko suka ce me? Ba shi da farko, ba shi da ƙarshe. To wannan shi na riƙe akan tunda su sun ce ba su ga Allah ba, su sani fari ne baki ne ba su sani ba, wani kala ne ba su sani ba, amma ga shi mai yin wannan shine Allah. To da na zo ina karatu sai na ga Almasihu ya yi halitta. A to shi kenan na samu Allah. Eh, Qur'ani aka Qur'ani ya faɗa.
To kun ji yanzu zai fara faɗar dalilansa. Da ya zo yanzu yana karatu, yayin da Ƙur'ani ya tabbatar ba mai halitta sai Allah. To yanzu ya samu Ƙur'ani ya nuna cewa Annabi Isa ya halitta, tunda aƙidar musulmi ba mai halitta sai Allah, Annabi Isa yana halitta, to yanzu Annabi Isa Allah ne. To bari mu jira shi mu ji ya kawo dalilansa a nan wajen. Shi yasa na ce Allah ya ba shi ikon karɓar gaskiya. Bari mu saurare shi mu ji.
A Sura 3 aya ta 33 ne ko 49, 49, inda ya ce wa rasulan ila bani isra'ila anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum inni akhluqu lakum min ad-dini ka hay'ati ad-dairi fa anfaku fihi fa yakunu da'iran bi idhnillahi. Ina ɗiban ƙasa laka sai ya tsuntsu sai ya hura mishi rai. A shikenan ne na samu Allah. Ba wani magana kuma ba wanda ya isa kuma a yanzu ya zo ya ce wai ban samu Allah ba. A shikenan na riga na samu Allah. Malamai na haka su suka koyar da ni. Yawa. Sannan suka ce ba wanda ya san gaibi sai Allah. Sannan she gashi.
To kun ji hujjarsa ta farko na cewa Annabi Isa Allah ne. Ya kafa hujja da aya cikin suratu Ali Imrana. To inda Allah subhanahu wa ta'ala ya nufe shi da rabo, da Allah ya faɗi cewa rasulan, ya kamata ya fahimci Annabi Isa fa shi ɗan saƙo ne ila bani Isra'ila, zuwa ga bani Isra'ila. Shin Allah zai yi kuma ya aiko wani Allah? Wannan bai kamata a ce da kana da hankali cikakki ba, Allah ne kuma wannan sannan a ce wani Allah ya aiko shi. Ya ce, anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum, na zo muku da ayoyi ko aya daga wajen Ubangijinku. Wannan ya nuna wa rasulan ɗin, shi kasancewarsa ɗan saƙo daga wajen Allah ba shi ba ne Allah, shi ɗan aike ne, wanda ya aiko shi ɗin shine Allah. Anni akhluqu lakum min at-tini, kaga akhluqu. To wannan shine abin da ya yaudare ka, ya ruɗe ka, sai ka ɗauka tun da ya ce akhluqu, ina halitta, sai ka ɗauka halitta irin abin da Allah ke yi. To wanda kai ka ce ka gane addinin musulunci ba gaskiya ba ne yanzu dalilanka na cewa Annabi Isa Allah ne, barin ƙare ka da karatu. Kalman alkhalqu a larabci da Qur'ani, mafi ƙarancin ma'anar da za ta koma zuwa gare shi tana koma zuwa ga ma'ana guda takwas. Wannan fanni na alwujuhu wan nazair, hakka bar musulunci baka karanta komai a ciki ba, baka san komai ba. Ba dole ba ne a larabci da Qur'ani dan ka gani ginin kalma iri ɗaya zamanto kuma duk inda ka gansu ma'ana ɗaya take da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya kawo kalman alkhalqu a larabci tana zuwa da ma'anan at-takharrus wal kadhibi, ƙarya. Allah ya faɗa cewa inna ma ta'buduna min dunillahi awsanan, abin da kuke bauta mu wanda ba Allah ba guda kana, sai ce wa takhluquna ifka. Kaga wa takhluquna ba za ka ce suna halittar Kirkiran ƙarya. A'a, wa takhluquna ifka, kuna kirkiran ƙarya. Kaga aka ce masa wa takhluquna, ɗaya kenan. Na biyu, alkhalqu a cikin Qur'ani yana zuwa da ma'anan annuduqu, furici, kamar yadda Allah zai ce wa qalu, za su ce li juludihim lima shahidtum alaina, qalu, sai su ce antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay'in, sai ce wa huwa khalaqakum. Da haka nan ma'anar wa huwa khalaqakum shine da ma'anan yadda a farko Allah ya ba su damar suka yi magana, to a nan ma wa huwa khalaqakum awwala marra shine wanda ya ba su furici suka yi magana a lokacin farko, wa ilaihi turja'un. Sannan kalman alkhalqu a larabci tana zuwa da ma'anan addinu a cikin Alqur'ani. Allah ya ce fa aqim wajhaka lid-dini hanifan, sai ya ce fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha, sai ya ce la tabdila li khalqillahi. Me ma'anan gurin babu canji ga halittar Allah? A'a, shine idan Allah subhanahu wata'ala ya riga ya kawo addini ya cika shi, ba a canza addini. Me ke nuna nan gurin la tabdila li khalqillahi maganan addini ake yi? Sai Allah ya ce zalika ad-dinul Qayyim walakin aktharan nasi la ya'lamun. Sannan kalman al-khalqu a cikin Qur'ani tana zuwa da ma'anan at-taskhir, hora abu. Allah ya ce huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, da ma'anan khalaqa shine sakhkhara lakum, dan ya faɗi wannan a gurare da dama, wa sakhkhara lakum ma fil ardi, wanda ya nuna cewa khalaqa da ma'anan sakhkhara. Sannan akwai at-taqlibu, jujjuya abu. Allah ya ce wa huwa alladhi khalaqa al-layla wan nahara wash-shamsa wal qamara kullun fi falakin yasbahun. Daga khalaqa al-layla wan nahara shine yuqallibu al-layla wan nahara. Shi yasa jiya sai ka samu ana cikin dare, idan gari ya waye sai ka samu ana cikin rana. Sannan yana zuwa da ma'anan alja'alu, sanya abu, kaman wa tadhuruna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum bal antum qaumun adu. Sannan yana zuwa da ma'anan at-taswiru, a haɗa wani abu da wani abu a samar da wani abu. To ita wannan ayar da ka kafa hujja da ita, koma cikin ta. Annabi Isa da Allah madaukakin sarki ya tashi, kaga sai da ya ce wa rasulun, shi dan sako ne, dan ka gane ba Allah ba ne shi. Zuwa gawa ila bani Isra'ila, zuwa ga bani Isra'ila. Da Annabi Isa ya zo ya ce anni, ni ɗin nan, qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum, na zo muku da aya daga wajen Ubangiji. Kenan da shi din da ayar da ya zo duk daga wajen wa? Daga wajen Allah subhanahu wata'ala yake, wanda ya nuna cewa shi daban, Allah daban. Sai ce anni akhluqu lakum min at-tin, ni nakan halitta daga yumɓu. Me ma'anan akhluqu a nan? Ba halitta irin wacce musulmi ke maganan Allah ke yi ba, a'a, at-taswiru sunansa. Annabi Isa yakan haɗa wani abu da wani abu, shine akhluqu lakum min at-tin ka hay'ati at-tayri, sai in yi shi akan sifa ta tsuntsu, fa anfuku fihi, sai in yi busa a ciki, fa yakunu tsairan, kaga sai ya zama tsuntsu bi iznillahi, da izinin Allah. Wanda kai ita ce cin amanar da kai da ka zo inda izinin Allah yake. Wannan ya nuna cewa Allah da ke ba Annabi Isa izini ya wannan daban, shi Annabi Isan daban. So wannan sunansa alkhalqu da ma'anan at-taswiru. To tambayar da zaka yi, shi yumbin da Annabi Isa ya ɗauka ya kwaɓa, shi ma yumbin shi ya halicci yumbin? Ɗaya kenan. Sanda zai tattara yumbin ya samu ƙarfin da zai iya gama kwaɓawan da ya yi busan, duwa ke bashi wannan damar? Kaga Allah ke bashi. Allah da ke ba Annabi Isa wannan ya wannan ya nuna cewa Allah daban, Annabi Isa daban. To sannan mu musulmi, wannan daidai yake da ayar idh qala Allah, lokacin da Allah zai ce ya Isa ibn Maryam, ya kai Annabi Isa dan Maryam, gobe alkiyama, kaga zai ce udkur ni'mati alayka, ka tuna ni'imar da ne gare ka, wa ala walidatika, da mahaifiyarka, idh ayyatuka bi ruhil qudus tukallimu an-nasa fil mahdi wa kahala. Kaga wa idh allamtuka alkitaba, sanda na sanar da kai littafi, wal hikmata wat tawrata wal injila, duk wannan Allah ne ke sanar da Annabi Isa. Sai ya ce wa ittakhluqu min at-tin. Da haka nan alkhalqu ba wai yana yin halitta irin yadda Allah ke yin halitta ya samar da abu daga babu ba, kamar da zan yi magana. Shine a'a, zai hada wani abu da wani abu. Yumbun kasan da Annabi Isa zai ɗauka ya kwaɓa yi shi kamar sifan tsuntsu, shi ya halicci yumbun ko Allah ne ya halicci yumbun? Ka gani, ka hay'ati tsairi bi izni, kaga da izinin Allah, fatanfuku fiha fatakunu tsairan bi izni. To akwai abin da kai baka ƙara ba, ni zan ƙara maka. To sannan musulmi abin da muke magana shine ma'anan alkhalqu ke zuwa da larabci da Qur'ani.
Shine ijadu shay'i, samar da abu daga babu a yi shi. To wannan aƙidar musulmi babu wanda ya isa yi in ba Allah ba. Da annabawan, mutum mafi girma mafi daraja a gurinmu shine Annabi Muhammad. To wannan kakka ɗauka dan an ce ba wanda zai iya naƙasa darajar wani ne, a'a. Ko annabin mu, Annabi sallallahu alaihi wasallama da kaji al'ummar musulmi tana yawan faɗa a matsayin mutum ɗaya ɗaya da ya fi kowa girma da daraja a gurin Allah. Samar da abu daga babu, babu wanda zai iya yin wannan a sama da ƙasa da mala'iku da annaba kakaf in ba Allah ba. Allah ya faɗa cewa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun. Kaga mutum na farko Annabi Adamu daga ƙasa Allah ya yi shi. To ita ƙasar da me Allah ya yi ta? Daga babu kawai Allah ya ce ƙasa ta samu, sai ta samu. To wannan ita ce maganar da musulmi suke yi. Da haka za mu ga da ya ce fa'ida sawaituhu wa nafaktu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidina. Da wannan ne zaka fahimci abin da Allah ya ta faɗa a Qur'ani. Zai ce zalikumullahu rabbukum, mai wannan aikin shine Allah ubangijin ku. Sai ce la ilaha illa huwa khaliqu kulli shay'in fa'buduhu wa huwa ala kulli shay'in wakil. Zai ce qul man rabbus samawati wal ardi, waye ubangijin sammai da ƙasai? Idan sun yi shiru ba su da amsa, Allah sai ce qulillahu, ka ce masa Allah ne. Qul afattakastum min dunihi awliya'a la yamlikuna li anfusihim naf'an wala darran wala qul hal yastawi al-a'ma wal basiru am hal tastawi adh-dhulumatu wan nur am ja'alu lillahi shuraka'a khalaqu ka khalqihi fatashabaha al-khalqu alaihim. Sai ya ce qulillahu khaliqu kulli shay'in wa huwa al-wahidul qahhar. Ka gani, Allah shi ya halicci kowane irin abu, shi kaɗai ne makaɗaici marin jayi. Sannan za mu ga ya ce Allahu khaliqu kulli shay'in huwa ala kulli shay'in wakil. Shi yasa can ya ce wa qala rabbukum ud'uni, ni ne ubangijin ku, ku roke ni, astajib lakum, zan karɓa muku. Sai ya ce innal ladina yastakbiruna an ibadati, wanda suke girman kai su roƙona, sai yadkhuluna jahannama dakhin, za su shiga jahannama suna kaskantatu. Sai ya ce Allahu alladhi ja'ala lakum al-laila, Allah shine wanda ya sanya muku dare, litaskunu fihi, dan ku samu natsuwa a ciki, wan nahara mubsira, ya sanya wuni kuna gani. Sai ce inna Allaha ladu fadlin 'ala an-nasi walakinna aktsara an-nasi la yashkurun. Sai ya ce dhalikum Allahu rabbukum khaliqu kulli shay'in la ilaha illa huwa fa anna tufakun. Kaga sai ce mai wannan aikin shine Allah Ubangijinku. Annabi Isa kowa ya san sanda aka haife shi duniya ta zauna lokacin da babu cikinsa ba ma mamarsa. Lokacin idan shine Allah wake tafiyar da duniyar? Shi ko Allah da ya sa aka ɗauki cikinsa ta wannan hanya. Da haka da ya gama ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, udkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah ya akan ku. Sai ya ce hal min khaliqin ghairullahi, shin akwai wani wanda ya sai halitta wanda ba Allah ba, wanda shi Allah shine wanda yarzuqukum minas sama'i wal ardi la ilaha illa hu fa anna tufakun. To da haka wannan fasto a yanzu wanda ya yi da'awar ya bar musulunci ya yi karatu, yana so in faɗa maka cikin abin da ka karanta haka bar musulunci baka san alwujuhu wan nazair ba, baka san cewa ginin kalma a Qur'ani da Larabci ba dole ba ne din da kaga ginin kalma zama ma'ana ɗaya ke bawa. Da haka maganar da musulmi suke yi babu mai halitta sai Allah, ita ce ijadu shay'i min al-adam, samar da abu daga babu, babu wanda ya sai in ba Allah ba. Maganar da Qur'ani yake cewa Annabi Isa yana halitta akhluqu, ba irin yadda Allah ke yi ba ake magana samar da abu daga babu. Yana yin at-taswiru, ya haɗa wani abu da wani abu ya samar da wani abu, kamar yadda zai ɗauko ƙasa ya kwaɓa ya yi tsuntsu ya busa mata rai ta tashi da izinin Allah. To ita ƙasar shi ya yi ta ko Allah ne ya ƙasar ko shi ya ƙirƙiri ƙasar? So wannan ita ce amsar ka ta farko yanzu da muka baka. So yanzu bari mu ci gaba da jin shi, mu ji hujjarsa ta biyu da ya ce babu wanda ya san gaibu in ba Allah ba, da kuma ayoyin da ya ja ɗazu, bari mu bashi amsa.
An samu Yesu yana a Qur'ani yana cewa wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadhakkaruna fi buyutikum.
Bari mu ji.
Ina gaya muku abin da ke cikin ku, wanda kuka ci a cikin ku da abin da kuka ɓoye a gidajen ku. A shikenan, na riga na samu Allah. Malamai na haka su suka koyar da ni. Yawa. Sannan suka ce ba wanda ya san gaibi sai Allah. Sannan she gashi an samu Yesu yana a Qur'ani yana cewa wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadhakkaruna fi buyutikum. Ina gaya muku abin da ke ciki.
Da kun ga ya kawo hujja ta biyu daga cikin dalilansa cewa Annabi Isa Allah ne, an ce ba wanda ya san gaibu sai Allah. To ya samu kuma Annabi Isa ya san gaibu, tunda Annabi Isa ya san gaibu Allah ne. Amma bari mu bashi ya ƙarasa. Bari mu bashi ya ƙarasa.
Wanda kuka ci a cikin ku da abin da kuka ɓoye a gidajenku. Wannan ma kaga gaibi ne. Kaga ba wanda ya san gaibi sai Allah, kaga Almasihu ya sani. Ah, shikenan na samu Allah. Ko ba haka ba wanda ya sai ya karkatar da ni daga kan wannan kuma. Sannan suka ce babu mai tayar da matacce sai
Kun ji hujjarsa ta biyu cewa Annabi Isa Allah ne, an ce babu wanda ya san gaibu sai Allah, da haka Annabi Isa ya san gaibu. To bari mu fara masa ya sani wannan da ya yi da'awa cewa ya bar addinin musulunci, ayoyin da ka jaɗa su. Muna so ka sani lokacin da ake maganan wani bai san gaibu ba, ana maganan gaibi mutlak. Yanzu duk abin da ke faruwa a sama da ƙasa da yaushe Allah subhanahu wa ta'ala ya fara ya halicci duniya, yaushe duniya za ta ƙare, yanzu adadin bisa ga haƙiƙa halittu nawa ke doron ƙasa, wa ke ɗaukar nauyinsu, wa ke kulawa da su, babu wanda ya san wannan in ba Allah ba. Yana daga cikin abin da babu wanda ya sani da annabawa da mala'iku da kowa da kowa shine yaushe za a yi tashin alƙiyama. Da haka Allah ya ce wa annabi kulka ce la ya'lamu man fis samawati al-arda la ya'lamu man fis samawati al-ardi man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Babu wanda ya san abin da ke cikin sammai kakaf da abin da ke cikin ƙasa gaba ɗaya na gaibu in ba Allah ba. Shi yasa ya ce wa ma yash'uruna ayyana yub'asu. Wannan yasa halittu kakaf ba wanda ya san ma yaushe za a yi tashin alƙiyama. To ya san wannan. Yayin da ake maganan ga wani annabi ya san gaibu, to ana ga nufin gaibi muƙayyad ne. Wani abu da Allah ya so wannan annabin ya sani ya sani. Wannan yasa ake iya musu wani abu wanda ba su sani ba, sai in Allah ya so su sani sai su sani. Kaga abin da ka faɗa wannan yasa annabawan suka kore suka ce ba su sani ba. Allah ya faɗa ayar da ka kawo cewa wala aqulu lakum indi khaza'inullahi, ni ban ce muku a guri na taskar Allah take ba. Ba wani annabi da ya ce taskar Allah a hannunsa take. Shi yasa mabudin gaibin ma Allah ya keɓance cewa indahu mafatihul ghaibi, makullan gaibin ma a hannunsa suke, banda shi ba wanda ya sani. Kaga wala a'lamul ghaibi, ban ce muku na san gaibu ba. Wala aqulu inni malakun, ban ce muku ni mala'ika ba ne. Wala aqulu in attabi'u illa ma yuha ilayya, wannan suratul an'am a aya ta 50. Ban bin komai sai abin da aka min wahayi. Allah ya ce kul ka ce musu hal yastawi al-a'ma wal basiru, dan Allah za a hada mai gani da makaho, afala tatafakkarun, ba za ku yi tunani ba. To irin yadda manzon Allah ya faɗa haka, annabin farko da Allah ya fara aikowa a doron ƙasa manzo annabi Nuhu ya faɗi wannan cewa la aqulu lakum indi khaza'inullahi, ban ce muku a guri na taskar Allah take ba. Wala a'lamul ghaiba, ban ce muku na san gaibu ba. Wala aqulu inni malakun, ban ce muku ni mala'ika ba ne. Wala aqulu lil ladina tazdari a'yunukum lan yu'tihum Allahu khaira, ban ce waɗanda idanunku suke ganin a matsayin kaskantattu ba ne Allah ba zai ba su alkhairi ba. Allahu a'lamu bima fi anfusihim inni idan min adh-dhalimin. To kuma taskar Allah da matsalar gaibu duka na Allah ne. Allah ya faɗa cewa qul law antum tamlikuna khaza'ina rahmat rabbi idan la amsaktum khashiyata al-infaqi wa kana al-insanu qatura. Da kuma am indahum khaza'in rahmat rabbika al-aziz al-wahhab, da kuma am indahum khaza'in rabbika am humul musaytirun. Shi yasa kaga Allah ya ce humul ladina, munafikai kenan, su ne waɗanda suke cewa la tun yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu. Allah sai ya mayar da martani, sai ya ce walillahi khaza'inus samawati wal ardi, taskar sammai da ƙasai ba na kowa ba ne, na Allah ne, amma walakinnal munafiqina la yafqahun. Magana Annabi Yusuf da ya ce qala ja'alni ala khaza'inil ardi, wannan taskokin ƙasa na ma'adanan arziki da gwamnati ke mallaka su yake magana, ba taskoki na Allah subhanahu wata'ala ga baki ɗaya ba, inni hafizun alim. To kaga wannan. To abin da ya kafa hujja da shi ya ce wa unabbi'ukum a cikin wannan ayar, ina ba ku labari bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna, da abin da kuka ci da abin da kuka ajiye a cikin gidajen ku. Sai ce Annabi Isa wannan dalili ne ya san gaibu Allah ne. Allah sarki. Farko wanda ke ba da labari shine Allah. Ina ganin bai ma san dalilin da yasa fa ake kiran annabawa da annabawa fa. Dalilin da yasa a ruwayar da yake karanta Qur'ani da ita Warshu ake cewa ya ayyuhan nabiyyu, Hafsu ya karanta ya ayyuhan nabiyyu, saboda ɗaya daga matsayi mafi girma ne, ɗaya kuma daga wanda ke ba da labari ne. Allah ya faɗa mana cewa wasainal insana biwalidayhi husna, sai ya ce wa in jahadaka litushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, wajen biyayya ga iyaye. Sai ce ilayya marji'ukum, gare ni makoma take, in an dawo fa unabbi'ukum, duk sai na baku labari bima kuntum ta'malun, da abin da kuka aikata. Kenan asalin mai ba da labarin shine Allah, shi ya san komai ciki da bai. Da haka ya ce a aya ta 15 a siyakin wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun, wancan cikin suratul Ankabut, fala tutihuma, sai ce wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa wattabi' sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum, sannan za ku dawo gurina, fa unabbi'ukum bima kuntum ta'mal, duk abin da kuka yi sai na baku labari. To asalin mai ba da labarin fa shine Allah. Idan kaga annabi ya ba da labari, ya ba da labari ne a madadin abin da Allah ya so ya ba da labari, sai Allah ya sanar da shi sai ya ba da labari. Wannan dalilin yasa annabi Isa ya ce unabbi'ukum, saboda ya koma ayan wa rasulan ila bani Isra'ila. Ka gani dan sako ne. Sannan ya ce unabbi'ukum, ina ba ku labari. Wa ke ba annabi Isa labarin abin da ya faru shi kuma ya sanar da mutane? Shine Allah. Bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum, shi yasa ya ce inna fi dhalika laayatin wal ayatan in kuntum mu'minin. Me ke nuna haka? Ka koma cikin Qur'ani zaka ga Allah yana cewa tawakkal alal azizir rahim. Annabi ake wa magana, ka dogara ga Allah mabuwayi wanda baya mutuwa. Alladhi yaraka hina taqum wa taqallubuka fis sajidin, ko wa taqallubaka fis sajidin, da jujjuyawa ka cikin masu yin sujjada. Innahu huwas samiul alim. Sai Allah ya ce hal ka ce muku unabbi'ukum, ba zan ba ku labari ba alaman tanazzalu shayatin, akan wanda shaydanu ke shauka akan sa. Kaga tanazzalu ala kulli affakin asim yulquna sam'a wa aktharuhum al-kadhib. Kenan idan wannan ita ce hujjarka a Qur'ani ce Annabi Isa Allah ne saboda ya san gaibu, a manzan Allah bai zamanto ba hal unabbi'ukum. Wannan shine dalilin da yasa nan Annabi Isa, saboda yana ba da labari a madadin Allah ne. In Allah ya so ya sanar da annabawa abu, sai ya sanar da su, sai su sanar da mutane. Wannan yasa kaga Allah ya ce nabbi ibadi, ka ba bayina labari anni anal gafurur rahim wa anna azabi huwa al-azabul alim. Sannan wa nabbi'uhum, ka ba su labari an daifi Ibrahim, dangane da bakin da suka zo wajen Annabi Ibrahim. Wannan ba wai abin da aka ci da abin da aka baro ba, a'a, shi annabi ya ba da labarin abin da ya faru bai ma nan. Yana daga cikin labarin da ya bayar wanda bai ma nan shine ai akwai maganar Annabi Isa da kai kake kafa hujja da ita. Allah ya faɗa cewa zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harath. Da ya gama sai ce zalika mata'ul hayati dunya wallahu indahu husnul ma'am. Sai ce qul a unabbi'ukum, bazan ba ku labari ba bi khairin min dalikum, da abin da yafi wannan alkhairi, lil ladina taqaw inda rabbihim, wanda suka ji tsoron Allah, jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa azwajun mutahharatun wa ridwanun min Allah wallahu basirun bil. Ba labarin abin da aka ci a gida ba da abin da aka baro, shi manzon Allah har labarin abin da ke aljanna ya bayar. Da wanda ya aka zo wajen shi ya ba da labarin abin da aka ci da abin da aka baro, da wanda ya ba da labarin har abin da zai faru a aljanna, wanne ne min babi aula in dai ta fuskar wannan ne ya zama Allah? Kaga ba wanda ya wannan. To yasa yadda ya ba da labarin aljanna ya ba da labarin wuta. Allah ya ce wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin ta'rifu fi wujuhil ladina kafaru munkar yakaduna yasduna bil ladina yatluna alaihim ayatina. Sai ce qul afa unabbi'ukum, bazan ba ku labari bi sharrin min dalikum an-nar wa adaha Allahu alladhina kafaru wa bisal masir. Kaga annabi ya ba da labarin aljanna, ya ba da labarin wuta, kuma duk yana Qur'ani. To yan wannan ne da wanda ya ba da labarin abin da aka ci aka zo gurin shi da abin da aka baro, da wanda ya ba da labarin abin da ke wuta da aljanna, wa ya fi cancanta ya zama Allah? Sannan gashi ai dalilin da yasa kenan Allah ya dinga ɗaukowa yana cewa ya Maryamu qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Sai ce zalika, wannan labarin da aka bayar na Maryam a Qur'ani min amba'il ghaibi, yana daga cikin taskar gaibu da aka ɗauko labarai na gaibu nuhihi ilaika, muka yi maka wahayi. Allah ya ce wa ma kunta ladaihim, baka wajen idi yulquna aqlamuhum, sanda suka je suka jefa alƙalman su a kogin Urdu ana takara ayyuhum yakfulu Maryama, ma kunta ladaihim id yaktasim.
Annabi bai gurin, amma kuma Allah ya bashi labari ga abin da ya faru na Zakariya, daga ciki har da na Maryam din. Sannan Allah ya ƙara bashi labarin Annabi Nuhu, sai da ya gama sai ya ce ƙila ya Nuhu bi salamin minna wa barakatin alayka wa ala umamin mimman ma'ak wa umamun sanumatti'uhum summa yamassuhum minna adabun alim. Da ya gama sai ya ce tilka min amba'il gaibi, wannan labari ne aka ɗauko maka shi daga taska ta gaibin Allah, nuhiha ilayka, muke maka wahayi, ma kunta ta'lamuha, baka sani ba, anta kai wala qaumuka min qabla hadha, ga banin wannan, fasbir innal aqibata lil muttaqin. Kaga an ɗauko ana bashi labari. Sannan da aka kawo maganan Fir'auna, Allah da ya ce ya qudumu qaumahu yawmal qiyamati fa awradahum an-naru wa bi'sal wurdul mawrud, sai ya ce wa utbi'u fi hadhihi la'natan wa yawmal qiyamah bi'sal ribdul marfud, sai ya ce dalika min amba'il qura, wannan labarin alƙaryoyi ne muka baka, na qusru alayka minha qa'imun wa hasib, da muka hallaka su akwai wanda muka bari a tsaye garin, akwai wanda muka girbe su. Sannan ya ƙara bashi cikin suratu Hud ɗin ne da ya gama bashi labarin annaba duka, sai ya ce wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nusabbitu bihi fu'adaka wa ja'aka fi hadhihi al-haqqu wa maw'idatun wa dhikra lil mu'minin. Sannan haka ya ƙara ce masa zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayka wa ma kunta ladaihim idh ajma'u amrahum wa hum yamkuruna. Kaga labarin ƴan uwan Annabi Yusuf, Allah ya ce baka gurin sanda aka, amma muka ɗauko muka baka labari. Shin mai girma fasto, haka bar musulunci, duk waɗannan ayoyin dama baka san su ba a Qur'ani, ka jahilce su, wayancan kawai ka sani, ko kuwa hawa ne, son zuciya ne, yanzu iya buƙatar ka kaɗai wannan ke buƙata? Wannan yasa kaga Allah ya ce kadhalika naqussu alayka min anba'i ma qad sabaqa wa qad atainaka min ladunna dhikra. Shi yasa a suratul Tahrim, akan matsalar matan shi da su da ya ba da labari, Allah ya ce wa id asarra an-nabi ila ba'd azwajihi hadithan falamma nabba'at bihi wa adharahu Allahu alayhi arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'd falamma nabba'aha bihi qalat man anba'aka hada. Sanda ya bata labari ta ce wa ya faɗa maka? Qala, sai manzon Allah ya ce nabba'ani al-alimul khabir, wanda ya bani labari ya faɗa min ga abin da kuka tattauna shine wanda yake masani kwararre, wanda ya san abu ciki da ba. Yanda Allah duk wayannan ayoyin baka san su ba, to ma'anan wa unabbi'ukum, ina ba ku labari ne saboda Allah ya sanar da ni da kuka zo ga abin da kuka ci, ga abin da kuka baro. Ba wai yana ba su labari ba ne a matsayin ya san gaibin da duk Allah ya sani. In wannan ne, to ka kalli ayoyin da muka kawo akan annabi da raguwar annabawa wajen labarin da suke bayarwa, abu ya ma faru ba ma sa raye. Shi Annabi Isa lokacin wanda suka ci abincin yana rayuwa tare da su, amma manzon Allah bai rayu tare da Annabi Isa ba, kuma ya ba da labari akan Annabi Isa, wanda ke nuna cewa manzon Allah yana ba da labari ne a madadin Allah subhanahu wata'ala. Yanzu mun ji shubharsa ta uku, mun ji shubharsa ta gaba, ta biyu mun warware ta. To bari mu tafi shubharsa ta uku, ku saurara ku ji, bari mu warware shubharsa ta uku. Mu je mu ji me yake cewa.
To he ga he Almasihu yana tayar da matattu, kuma sannan ka zo saboda kare na nika ce kuma ba shi ba ne ba Allah. Bayan iyaye na shi suka koya mu, malamai na haka suka koya mu, kuma har yanzu abin bata canza ba, har yanzu kuma haka ake koyarwa. La ya gafira zunuba illa Allah. Ba
Kun ji hujjarsa ta huɗu cewa Annabi Isa ko ta uku Allah ne saboda yana tayar da, yana kashe matacce ya tayar. A ina Allah subhanahu wata'ala ya faɗi wannan? Shine a Qur'ani, a ayoyin da muka kawo a yanzu. Wayannan ayoyin da muka kawo a yanzu wayanda suka nuna cewa wato ana kashewa da kuma rayawa. Allah sarki, shi wannan abin da kwata-kwata har yaban musulunci bai gane ba. Yanzu Allah da ya zo magana cewa min ajali zalika katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin, wanda ya kashe rai ba tare da ya kashe wata rai ba, Allah sai ce fa ka annama qatala an-nasa jami'a, kaman ya kashe mutane ne gabaki. Wa man ahayaha, wanda ya raya ta, fa ka annama ahayan nasa jami'a, kaman ya raya mutane gabaki da. Ashe in wannan ne ma, wanda zai kashe wata shi ma yana kashewa, wanda zai taimaka wajen wata ta rayu shi ma yana rayawa, kenan shi ma Allah subhanahu wata'ala ne. Ayoyin da ya kafa hujja da su shine wa'annan ayoyin ga sunan a jere wanda muka faɗa. Kaga wa uhyil mauta bi idnillahi, sannan wa istukhrijul mauta bi idnillahi, ina rayar da matacce. Kaga can a cikin ayar sai ya ki faɗa, sai ce da izinin Allah.
Sannan wa ittukhrujul mauta, sanda kake fitar da matacce da izini na. Wannan shi ya nuna cewa Annabi Isa shi yake kashewa, shi yake raya? A'a, wannan duka da izinin Allah yake. Kuma duka ayoyin ka je ka duba aikin da Allah ya kamata yi, sai Allah Maɗaukakin sarki ya yi shi ta hannun Annabi Isa a matsayinsa na wakilin Allah subhanahu wa ta'ala, ɗan saƙo. Wannan bai nuna cewa ba, an fahimta a yi, wannan bai nuna cewa ba asalin kashewa da kuma rayawa ɗin Annabi Isa ne yake yi, ba Allah subhanahu wa ta'ala yake ainihin wato yi ba. Da haka kaga inda ka gane addini, ce wanda ya a Ƙur'ani huwal hayyu, shi kaɗai ne rayayye, da za ka gane duk wani wanda kaga yana da rai, to Allah ya ara masa rai ne daga wajensa. Kaman yadda ya ce in ya ce huwal gani, za ka ga shi kaɗai ne ke da wadatar da ba wanda ke bashi, amma duk wanda ka gani da wadata Allah ne ya bashi. To haka huwal hayyu, shi kaɗai ne rayayyen da yake da rayuwa wacce ta tsayu da kanta ba ta buƙatar kowa, amma duk wanda ba shi ma to rayuwarsa tana buƙatar Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illa huwa fad'uhu mukhlisina lahu ad-din, alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan yasa Allah ya ce wa Annabi wa tawakkal alal hayy alladhi la yamutu, ka dogara akan Allah raye wanda ba zai mutu ba. Sabanin wannan, duk wani mai rai da ka sani wanda ba Allah ba, har ciki har da Annabi Isa sai ya mutu. Sai ya ce wasabbi bihamdi rabbika wa kafa bi dhunubi wa kafa bihi bi dhunubi ibadihi khabira, bas wa kafa bihi bi dhunubi ibadihi khabira. Wannan yasa ya ce maka Allahu la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum. Wannan yasa yake ce maka Allahu la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum, can sai ce maka la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Sannan sai ce maka wa anatil wujuhu lil hayy alqayyum wa qad khaba man hamala zulma. Ina so in ka isa dan Allah, in ba Allah da aka sani ba, faɗa mun wa ka sani yana da sifa da ake ce masa alhayyu alqayyum. Duk wanda ka sani wanda ba Allah ba, ciki har da Annabi Isa, ba alhayyul qayyum ba ne. Shi yasa da ka gane addini kamar yadda na faɗa, daga huwal hayyu zaka gane rayuwar Annabi Isa rayuwa ce da Allah ya ara mai, ya tayar da wani ya rayar da wani, abu ne da Allah subhanahu wata'ala ya ga damar gudanar da shi ta hannun Annabi Isa a matsayin mu'jiza, amma ba aikinsa ba ne asali. Shi yasa da aka zo kashe shi, gashi nan cikin Suratul Nisa'i, Yahudawa lokacin da suka yi masa ƙirƙiren ƙarya, Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa wa bi kufrihim, saboda kafircin da su Yahudawa suka yi, wa qaulihim, da maganar da suka faɗa ala Maryama buhutanan azima, akan Nana Maryamu magana ta ƙirƙiren ƙarya, wa qaulihim, da maganar su da suka faɗa cewa inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam, mun kashe Annabi Isa ɗan Maryamu. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa ice ba su kashe shi ba, ba su yi masa kaza ba, ba su yi masa kaza ma, ga abin da ya faru. Har zuwa inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa qaulihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryama rasulallahi. Kaga Allah sai ce wa ma qataluhu. A da Allah dama idan Allah ne zai yi wasu sunufa, to Allah ce sai sun kashe shi. Wa ma salabuhu, Allah ce ba su gicciye shi ba. Walakin shubbiha lahum, a'a wani aka kamanta musu a matsayin Annabi Isa suka kashe. Wa innal ladina ikhtalafu fihi lafi shakkin minhu ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a dhanna wa ma qataluhu yaqina. Sai Allah ya ce bar rafa'ahu Allahu ilaihi, Allah ya ɗauki Annabi Isa ya ɗaga shi zuwa gare shi, wa kana Allahu azizan hakima. Da Allah zai ɗauki Allah kuma ya ɗaga shi zuwa gare shi? Kai kana ganin zai yi? Allah zai ɗauki Allah ya ɗaga shi zuwa gare shi, kai kana ganin zai yi? To sai maganarsa ta huɗu da ya faɗa, bari mu ji ta, wacce ya ce ba mai gafarta zunubi in ba Allah.
Mai iya gafarta zunubi sai Allah.
Bari mu ji abin da
Na gani a Markus Sura ta 2, littafin Markus Sura 2 daga kan aya ta 5, Yesu Almasihu ya gafarta wani zunubi. Har ma mutanen gurin suka ce ba su yarda ba, ai ba mai iya gafarta zunubi sai Allah. Sai ya ce to bari in nuna muku cewa abin tabbatacce ne. Saboda haka yanzu bari a ce mishi ma ya warke ma daga ciwon nashi. Da baki aka gafarta masa zunubi, da baki kuma aka ce masa ya warke, kuma ya warke. To kaga, to me ya rage kuma?
To kaga magana ta huɗu da ya kawo, ya ce an ce wa ba wanda ke gafarta zunubi in ba Allah. Wannan dai kan bai iya kawo aya a Ƙur'ani ba Ayar da ta ce ga wani yana gafarar zunubi wanda ba Allah ba. Allah maɗaukakin sarki shi ya faɗa mana wannan a cikin Alƙur'ani da ya ce wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum, wa'inda sun suka aikata alfasha ko suka zalunci kansu, sai ya ce zakarullaha, sai su tuna Allah. Kaga Allah ake magana. Fastaghfiru lidhunubihim, sai su nemi gafarar zunubansu. Allah ya ce wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, wa ke gafarar zunubi in ba Allah ba? Walam yusirru ala ma fa'aluhum ya'lamu. Sannan Allah ya ƙara faɗa cewa qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi, sai ce inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah shi ke gafarar zunubi gabaki ɗaya. Innahu huwal ghafurur rahim. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce wa ma yadhkuruna illa an yasha Allah, sai ce huwa ahlut taqwa, Allah shi yafi cancanta a ji tsoronsa, wa ahlul magfira, in an ji tsoron shi shi yafi cancanta shi kuma ya mutane gafara. So yanzu wannan dalilin ka na huɗu kwata-kwata ba ma a Qur'ani yake ba, kaga a wajen Qur'ani yake, ka ce a Markus. So baka da dalili a Qur'anin cewa akwai wani wanda yake gafarar zunubi in ba Allah ba. A Qur'ani ba wanda ke gafarta zunubi in ba Allah ba. Ga kuma ayoyin mun kawo maka. In kuma kana da hujja a Qur'ani wacce ta nuna akwai wanda ke gafarta zunubai in ba Allah ba, yanzu wannan ka kawo ta. Yanzu kun ga dalilansa guda huɗu. To yanzu bari ya ƙarasa sai in ƙara mai da abu guda biyu ya zama shida. Kuma abin nan guda biyu da ya san su suna cikin abin da fa ya kamata ya kafa hujja da su a matsayin cewa Annabi Isa Allah ne. Amma bari mu bar shi ya ƙarasa ku ji abin da yake faɗa. Bari mu bar shi.
A to idan kuwa ba shi ba ne, to ara mishi aka yi? Allantakar ne Allah ya ara mar? Aro aka bashi? Dama Allah yana ba da aron allantakar shi ne? Wannan shine allantakar ai. Yin halitta, sanin gaibu, ta da matattu, wannan shine Allah mai yin wannan. To kuma Yesu ne duk gashi nan yayi. Kuma sannan wasu zo suna cewa wai kar ka bi shi, a ba za ka, to wa zan bi? Saboda haka mun gode wa Allah, waɗanda suke cikin duhu Allah ya fito da su zuwa ga haske, waɗanda ba su gane ba Allah ya gane da su. Addu'a za mu ta yi musu, jahilai ne, an haihuwa cikin jahilai, karatun ma ana yi ba san ma abin da ake faɗa ba. Allah ya cece su.
To kaga ya ce addu'a za a ci gaba da musu jahilai ne, wanda ya nuna cewa da'awar da kai da ayoyin da kake ja hakkaban musulunci, abubuwan da ka jahilta baka san su ba sun fi yawa akan abin da ka sani, wanda shi ke nuna maka wayannan abubuwan. Aqidar musulmi na cewa ba mai kashewa sai Allah sai rayawa, shine Allah madaukakin sarki ta faɗa maka a Qur'ani, wa annahu huwa wa huwa alladhi ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum innal insana lakafur. Kaga shi ke rayawa ya kashe sannan ya raya, dan adam kawai yana da butulci ne. Da kuma wa anna ila rabbikal muntaha, dama makura tana wajen Allah ne. Wa annahu huwa adhaka wa abaka, shi ke sa dariya shi ke sa kuka. Wa annahu huwa amata wa aya. Ba mu sani ba yanzu in kaga wani yana dariya ko yana kuka, Yesu Almasihu ne yasa shi kuka, wallahi a'lam. Dan haka za mu ga cewa yana cikin abin da Annabi Ibrahim ya kafa hujja da shi. To yanzu kun ji waɗannan ababen da shi ya faɗa, wanda dukka na ba da amsa a kansu. To bari in ƙara wa shi wannan faston da abu guda biyu. Abu guda biyu da zan ƙara masa da su yana cikin ayoyin da kwata-kwata hankalinsa bai kai ba. Idan da wannan ake zama Allah, kuma akwai irin wannan hujjar a Ƙur'ani. Wayannan ababe da zan ƙara mai da su shine wanda shi ya jahilce su bai ma san su ba, kuma da ya la'akari da ɗaya yana cikin siyaƙin ayar da ke wato karantawa. Na farko yana daga ciki shine wanda shine abu na biyar da zan ƙara mai da abu shida, shine ibra'ul marda, dalawa ki warkar da marasa lafiya idan ba su da lafiya. Kowa ya san Allah subhanahu wata'ala shi ke wannan. To ya koma cikin waɗannan ayoyin da ya karanta, zai ga Annabi Isa ya ce ubri'ul akmaha wal abrasa, ina warkar da makahu da kuturu. Sannan ya zo maganan uhiyil mauta, ina kuma rayar da matacce. Kaga sai ce bi iznillahi, da izinin Allah, da izinin Allah yake. Kamar yadda ya faɗa a waccan ayar cewa wato a yana warkar da wato makafi da guragu. Dalawa ke warkarwa. Ina so in ƙara mai ne ya fahimci wannan.
Amma shin Annabi Isa hakikatan shi ke warkarwa ko Allah subhanahu wata'ala ne ke warkarwa? Wannan yasa za mu ga cewa Annabi Ibrahim ya faɗa ya ce wa mutanensa, afara'aytum ma kuntum ta'budun? Sai ya ce antum wa aba'ukum al-aqdamuna. Sai ya ce fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin alladhi khalaqani, wanda ya halicce ni Allah, fa huwa yahdi. Sai ya ce walladhi huwa yut'imuni, wanda yake ciyar da ni, wa yasqini, sannan kuma ya shayar da ni. Sai ya ce wa idza maritu, in na yi rashin lafiya, fa huwa yashfin, Allah ke warkar da ni. To kaga na ƙara maka na biyar. A cikin aikin da Annabi Isa ke yi akwai warkar da makafi da guragu. Amma da izinin waye ce yana yi? Da izinin Allah. In shi Allah ne zai yi ya warkar da mutane kuma ya ce da izinin su, ko a'a shi Allah ya sanya abin mu'ujiza ne ta hannunsa, amma asalin wanda ke yin aikin shi Annabi Isa ya san akwai wani Allah da ke gudanar da aikin. Sannan abu na shida da zan ƙara maka, arrizqu, arziki. Wa ke azurtawa? Kaga kowa ya san Allah ne. To irin wannan baka gane su ba har ka bar musulunci. To dan kaga kalma a nan da can ba dole ba ne ya zama ma'anar su a nan ita ce ma'anar ita ce a can. Yanzu Allah ya ce wa Ibrahim idh qala liqawmi ibudullaha wattaquhu dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Sai ce inna ma ta'buduna min dunillahi awthanan wa takhluquna ifka. Sai ya ce innal ladina ta'buduna min dunillahi la yamlikuna lakum rizqan. Kaga wanda kuke bauta ma wanda ba Allah ba su mallaki arziki ba. Sai ya ce faftagu indallahi rizqa, ku nemi arziki a wajen Allah, wa abuduhu washkuru la ilayhi turja'un. Yayin da kowa ya san Allah ne ke azurtawa, shine mai azurtawa. Amma kuma ai ga Qur'ani yana faɗa mana ga wasu mutane su ma suna azurtawa. Wannan mutanen alloli ne su ma. Allah ya faɗa cewa wala tu'tus sufaha, akakku ba wawaye, amwalakum Allahu lakum qiyaman, sai ce warzuquhum, ku azurta su. To tambaya, duk wanda aka ba da dukiyar wani ya kula da ita yana kula da ita, tunda Allah ya ce ka azurta su a lokacin da mun san ba mai azurta su Allah, su ma nan gurin alloli ne. Da kuma wa idha hadara al-qismata ulil qurba wal yatama wal masakin, kaga idan yan uwa na kusa suka halatto inda za a raba dukiyar gado da marayu da miskini, Allah sai ya ce farzuquhum, ku azurta su. Yanzu muna so na ƙara maka abu biyu. Idan wannan shine dalilanka, to yanzu ga dalili na biyar ma wanda kai baka kawo ba, akwai ibra'il akmaha wal abrasa, warkar da mara lafiya. Aikin waye? Aikin Allah ne. Annabi Isa ma yana. To sai ka ƙara ka ce daga cikin hujjarka cewa Allah ne akwai wannan. Sannan sai ka buɗe abun. To ba shi ma da irin wannan, idan an samu ga wani aiki Allah yana yi, sannan sai aka samu wani irin wannan aikin ta hanyar suna sun yi musharaka da wannan ne wane zai zama Allah. To mun san daga cikin sunayen Allah akwai Ar-Razzaq. Yayin da ya tabbatar da arziki shi yake yi, to ga wasu mutane a Qur'ani Allah yana cewa farzuquhum, ku azurta su. To in wannan ita ce hujjarka, wayannan mutanen da Allah ya ce farzuquhum su ma shikenan alloli ne, ba Annabi Isa ba ne kaɗai Allah. Don haka yanzu wannan hujjar wannan bawan Allah yanzu mun saurare ta daga farko har ƙarshe. Kulasar abin da nake so in faɗa a kansa, dalilansa, ya ce wai malaman musulunci ne suka koyar da su, kuma wannan bata gaza irin fassarar da 'yan Kala Kato, 'yan tatsi ne suke wa Ƙur'ani ba. Dalilansu shine wannan, ya faɗi cewa babu mai halitta sai Allah. Zan yi summarizing ɗinsa ne. Ya ce ba mai halitta sai Allah, ya kafa hujja da ayan anni akhluqu. Wannan fahimtar taka kuskure ce, Allah ya baka ikon karɓar gaskiya. Har ka bar musulunci baka san ma'anan alkhalqu ba a ayar. Mun faɗa maka mun ce alkhalqu yana zuwa da mafi ƙaranci ma'ana guda 8 a Qur'ani. A ciki akwai at-taswiru, haɗa wani abu a samar da wani abu. Akwai ijadu shay'i min al-adam, samar da abu daga babu. Musulmi da suke maganan ba mai iya halitta sai Allah, suna nufin samar da abu daga babu ba wanda zai iya sai Allah, amma haɗa wani abu da wani a samar da wani abu, wannan Allah subhanahu wata'ala ya ara wa halittu da dama suna iya yin wannan. Wannan ita ce naka ayar da ka kawo in anni akhluqu da wa takhluqu, ba samar da abu daga babu take magana ba, a'a tana nufin Annabi Isa yana haɗa wani abu ya samar da wani abu. Ayar da ka kawo ta biyu cewa babu wanda ya san gaibi sai Allah, ka kawo unabbi'ukum, ina ba ku labari. Mun kawo ayoyi da yawa da ke nuna cewa ba Annabi Isa ba, Ai manzon Allah ma ya ba da labari. Shi wannan zamaninsa mutanen da yake rayuwa da su ne su ci abinci su zo gurin shi ya faɗa musu ga abin da suka ci ga abin da suka bari. Da Annabi Isa da shi da ya rayu da mutanen, da manzon Allah da bai rayu tare da Annabi Isa ba amma ya ba da labarin Annabi Isa, kuma kun yadda labarin gaskiya ne. Idan da wannan ake zama Allah, waye min babi aula ya zama Allah? Wanda ya ba da labari abu yana faruwa a zamanin shi da wanda ya ba da labarin abu ya faru bai ma a zamanin shi ba. Kaga wannan ba ita bace. Saboda haka gaibi mun faɗa maka ya kasu gida biyu. Akwai gaibi mutlaq, akwai muqayyad. Mutlaq shine banda Allah ba wanda ya san wannan. Wannan yasa daga ciki da annabin mu Annabi Muhammad da Annabi Isa ba wanda ya san yaushe za a yi tashin kiyama, amma Allah ya sani. Shi yasa ya ce qul la ya'lamu man fis samawati wa man fil ardi al-ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'asu. Maganar da ka kawo cewa Annabi Isa yana kashewa yana ainihin wato raya, mun faɗa maka mun ce ga aya cikin Suratul Ma'ida da ya kawo maganan Bani Isra'ila ta min ajli zalika katabna ala Bani Isra'ila annahu man qatala an-nasa man qatala nafsan bighairi nafsin fa ka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahayaha fa ka'annama ahaya an-nasa jami'a. To sai ka yi me? Sai ka hada ka gani inda wannan ne kaga shi mai wa'incan su ma alloli ne. Sannan maganar da ka kawo ta gaba ta ce ba wanda ke gafara zunubi in ba Allah ba, Annabi Isa yana gafara zunubi. To wannan da ka tashi kawo a Markus ka kawo, ba a nan ba. Saboda haka Markus da ka kawo wannan kai ta shafa, kai ta shafa ba ta shafi musulmi ba. Musulmi ba su da wata aya a Qur'ani ko a sunnar Manzon Allah Annabi ya faɗi cewa ga wani wanda ke gafarta zunubi wanda ba Allah ba. Kaga wannan kai ta ainihin wato shafa. Sannan Allah da muke bauta ma shine Allah subhanahu wata'ala wanda yake rayayye, wanda baya ainihin wato mutuwa. Da haka za mu ga cewa a cikin Alƙur'ani, a cikin Suratul Ma'ida din, Allah subhanahu wata'ala yayi magana akan Annabi Isa da mahaifiyarsa. Allah ta'ala ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masihu ibn Maryam. Duk wanda suka ce Annabi Isa dan Maryam, Allah madaukakin sarki ya ce kafirai ne in dai mutum ya ce Allah ne. Sai ya ce kul ka ce musu fa man yamliku min Allahi shay'an, waye ya mallaki wani abu a gurin Allah in arada, idan Allah ya nufi an yi hulikal masiha ibn Maryam, ya kashe Annabi Isa dan Maryam wa ummuhu da mahaifiyarsa wa man fil ardi jami'a, da duk wanda ke doron ƙasa ga baki ɗaya. Sai ya ce walillahi mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma. Mulkin sama da ƙasa ba na kowa ba ne, na Allah ne, ya khluqu ma yasha'u wallahu ala kulli shay'in qadir. Kaga wanda ya nuna cewa mulkin sama da ƙasa da abin da ke tsakanin sama da ƙasa na Allah ne. Da haka yana halitta abin da ya gada, wanda ya nuna duk abin da ke sama da ƙasa da abin da ke tsakanin sama da ƙasa, daga ciki har da Annabi Isa, dukkan su halittun Allah ne. Shi yasa ya ce wallahu ala kulli shay'in qadir. Ikon Allah ne ya ga dama yayi Annabi Adamu daga ƙasa ba uwa ba uba. Aka ɗibi Hawwa'u daga jikin Annabi Adamu aka yi ta. Saboda haka aka yi Annabi Isa uwa kaɗai ba uba. Da haka Allah ya haɗa ya ce inna masala Isa inda Allahi ka masala Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Da haka wannan fasto da kai da awa cewa ka musulunta a da ka yi karatun musulunci, ga zurfin da kai, ga dalilanka na zama Allah, na cewa Annabi Isa Allah ne, wayannan dalilan naka duka duk ba su da mahalli a cikin Qur'ani da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko. Magana ta ƙarshe da zan ya rage ma ‘yan Kala Kato yanzu. Yawwa. Yanzu wannan kun gani Kirista ne amma ce dalilansa na Annabi Isa Qur'ani yake. Yanzu ku jira ku gani. Wani ɗan Kala Kato ne za ku ga ya ɗauko wannan shubhar zai warware ta cewa ƙarya ne Annabi Isa ba Allah ba ne. A'a, ba su da damuwa sai Ahlus sunna. Domin gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Mu kanmu abin da yasa kuka ga ba su da magana sai mu, saboda sun fahimci ba wanda suka zama musu matsala wajen tsayawa da tunkarar shubuhar su in ba Ahlus sunna ba. To wannan shine abin da ke faruwa. Da haka na tabbatar da cewa insha Allahu wannan shubhar mutumin nan gwargwado mun warware ta, kuma in Allah ya daga cikin aikin da zan yi, ban ce maka a Bible ba, a'a, in wani ya je jawo ayoyi, ya jawo hadisai, ya kawo shubuhohi da muka ga akwai buƙatar mu warware irin wannan To da izinin Allah za mu warware. Banda wannan, ya taɓa kafa hujja ma da wani bidiyo nashi cewa musulmi ko menene, bari in gani sai ya zama shine na ƙarshe, cewa Almasihu a shine Allah subhanahu wata'ala ko wani abu makamancin wannan. Ya taɓa yin magana makamancin wannan, bari in duba in gani, in ban ganta ba dama lokaci yayi da ya kamata in tsaya. Wanda zai zama wannan shine na ƙarshe, bari ku ji wannan abin da yake faɗa a nan gurin.
Duk wanda ke son mulkin Allah, duk wanda ke son tsira, duk wanda ke son ya shiga aljannar Allah, sai ya bi littafi mai tsarki. Ƙur'ani ne ya gaya min wannan cewa wa Isma'ila wa Idrisa wa Zulkifl kullum min as.
Bari ku ji wannan shubha.
Na shaida wa dukkan duniya, na kuma shaida wa dukkan al'umma. Duk wanda ke son mulkin Allah, duk wanda ke son tsira, duk wanda ke son ya shiga aljannar Allah, sai ya bi littafi mai tsarki. Ƙur'ani ne ya gaya min wannan cewa
To kun ji cewa duk mai son ya shiga aljanna sai ya bi littafi mai tsarki. Sai ya ce Ƙur'ani ne ya faɗa mai wannan. Ina ƴan ƙalaƙato da suke cewa don matsalar addini hadisai ne? To bari mu ji abin da yake faɗa a nan.
Isma'ila wa Idrisa wa Zulkifl kullum min as-sabirin wa adkhalnahum fi rahmatina innahum min as-salihin. Waɗannan annabawa da aka zano da waɗanda ma ba a zano akan wannan ayar ba, Annabi Ibrahim, Annabi Isma'il, Annabi Ishaqa, Annabi Yaquba, Annabi Yusufu, Annabi Musa, Annabi Haruna, Annabi Dauda, Annabi Sulaimana, Annabi Zakariya, Annabi Yahaya, dukkan waɗannan annabawan babu wanda ya san Qur'ani. Dukkansu kuma littafi mai tsarki suka sani. Dukkansu kuma
Haka sai ya lissafo wa'annan annaban, sai ce babu wanda ya san Qur'ani, dukkan su littafi mai tsarki suka sani. Wannan maganar da ya faɗa ba gaskiya ba ne. Qur'ani ya ta faɗa cewa laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahumul kitaba. Mun saukar tare da annabawan akwai littafi. Shi yasa a cikin tsarin annabawan akwai Annabi Dawud da Zabura. Allah subhanahu wata'ala ya bashi da ya ce wa ataina Dawud da Zabura.
Kuma Qur'ani ya tabbatar sun shiga aljanna.
Amma bari mu je zuwa mu ji abin da
Ina ƙalubalanta duk wanda bai yarda da maganan nan tawa ba, ya faɗa min mutum ɗaya wanda Ƙur'ani ya shaide shi cewa wannan mutumin ɗan aljanna ne, kuma Ƙur'ani ya bi. Bai
To kaga abin da bai gane ba, shi Alqur'ani wa musaddiqan lima bayna yadayhi. Yana gasgata abin da ya zo kafin shi ne. Dama ai annabi shine annabin ƙarshe. Littattafan shine dalilin da yasa Qur'ani ya ba da labarin Allahu la ilaha illa huwa nazzala alayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi, sai ce wa anzala at-taurata wal injil. Aka faɗi maganan saukan at-taura da injila dan a nuna annabawa sun gabata kafin manzon Allah ya zo. Amma bari mu ji.
Wani littafi ba, Ƙur'ani ya bi. Wannan maganar a shaida wa kowa duk duniya, kowa ya ji. Duk mai son shiga aljanna sai ya bi Bible, shine Attaura, Linjila, Zabura. Ƙur'ani ne ya faɗi wannan. Ya ce waɗanda suka bi waɗannan littattafai an zano su, an kuma san su. Duk annabawan nan da suka zo daga baya kafin annabi ba su san Ƙur'ani ba, kuma ba su bi Ƙur'ani ba, kuma 'yan aljanna ne, kuma Bible suka bi, shine littafinsu. Amma in akwai mutum ɗaya wanda shi bai Ƙur'ani ya bi ba Bible ba, bai san Bible ba, Ƙur'ani ya bi, kuma Ƙur'ani ya shaidi wannan mutumin ya samu aljanna, kamar yadda aka tabbatar da Annabi Ibrahim da Ismaila da Ishaqa da Yakuba da Musa da Haruna.
Yanzu Annabi Ibrahim bai bi Bible ɗin ba ai. Tunda attaura da injila da zabura ɗin duk sun sauka ne bayan Annabi Ibrahim. To shi kuma da bai bi su ba, me matsayinsa? Annabi Nuhu ma bai bi ba. Saboda kamar yadda Qur'anin da kake karanta ya tabbatar, ka je ka bi tsarin wahayin da ka gani, inna auhana ilayka kama auhana ila nuhin wan nabiyina min ba'di wa auhayna ila Ibrahim. Kaga mun yi wahayi ga Annabi Ibrahim. To kai kuma ga tambaya yanzu, Annabi Ibrahim da Annabi Nuhu da ba su ma san Bible ɗin ba, to su kuma me hukuncin su? Shine amsar da zaka bayar.
Da dukkanin annabawan cewa sun samu aljanna saboda sun bi littafi mai tsarki. Ina so a kawo mutum ɗaya tak wanda shi kuma Kur'ani ya bi, shi kuma ya shiga aljanna, wanda Kur'anin ya faɗa. Ina jiran aya, sura da aya cewa ga wani mutum ɗaya tak Ƙur'ani ya bi amma ya shiga aljanna. Ina neman wannan mutumin. Ina buƙata a rubuto mun a comment section.
To kun ji wannan duk yana daga ciki. To wayannan ƴan tatsinan ƴan ƙalaƙatan za ku ga duk ba za su iya ba kiristocin nan amsa ba. Sai dai su ja baki su shiru, kuma suna ji. Tunda kun ce ba ku yadda da komai ba sai Qur'ani, to yanzu da Qur'anin suke ƙalubalantar kuma suna jiran amsa. Wannan shine, Allah ya sa mu dace. So ina ganin insha Allah wannan amsan na amsa ta da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya sa inda gaske yake neman gaskiya yake ba hawa ba ne. Yawwa. Sannan akwai wani wanda ya musulunta daga baya shi ya bar addinin Kirista ya dawo, wanda ya yi maganan bazata ɗin nan, Pastor Suleiman ɗin nan, wanda muka ɗauko program ɗinsu muka sa a shafin mu kwanan nan. Da Allah in akwai wanda ya san shi yake da namban wayar shi, da Allah ya yi magana da ni ko ya turo min. Layin da ana iya yin magana da shi da ni ta wannan layin, akwai ɗaya daga cikin layukan mu da muka zaɓa don kira a program, ana iya tuntuɓa ta ta wannan layin. Shine wato ko in faɗi layin nema ka in faɗa mutane su zo su ta zabga kira nema, amma dai wanda yake da layin insha Allahu cikin makusanta na a iya neman su a yi magana da ni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.